Dama suna zuwan DM ina saboda sun san ina tare da Hadiza Gabon, kuma sun san ina tare da Adam A Zango. Sai da ba za ki yi magana akan wannan saga that is going between Hadiza Gabon and Adam A Zango ba? Excuse me, darling. Sun ce muku they are having problem ne? Hadiza Gabon and Adam A Zango, they are not, buɗe mun ƙofar mana Ladingo. They are not having any misunderstanding. Even though they are having misunderstanding, they are matured enough that they are not going to bring it to this platform. Believe me. Hadiza Gabon na my person. Adam A Zango na my person. Una no know Hadiza Gabon. That is why una dey always criticize her. This lady that you are seeing over here, no shege wey she no see for our Arewa people. And she's minding her business on this platform, and kowa ya sani. Why are you people manipulating her? What did she did wrong? Mutum ba zai zama mai ra'ayin kansa ba? Hasali ma idan ba a iyakanka ba a TikTok kake ba, in kana Instagram ka je ka duba. Adam A Zango da Hadiza Gabon suna following din juna a Instagram. Idan ka zo TikTok zaka gan ta kulle follow list ɗinta, Adamu ma ya kulle nashi. Sannan ina kyautata musu zato suna bin juna a TikTok. So me yasa kuke so ku sa musu magana a bakin su? Babu dama mutum yayi abu yayi ra'ayin kansa, babu wanda ya san dalilin ta sai Allah. Kuma mu masoyansu, musamman ni da nake tare da ita, nake tare da shi, ni ban ji komai ba. Kuma ko akwai wani abu, sun burge ni da ba su zo sun yi a social media ba, sun ba ku abin da kuke so. Kuna ƙoƙari ku sa ma baiwar Allah magana a baki. Haba, ku daina wannan abun mana. Matan nan fa she see shege for our Arewa people hand. Ta fita sabgan kowa, she is minding her business. And I must confess, she's my role model. I'm learning from her. I'm learning this tip from her. So I beg, make una leave her. Make una leave our Adamu. Make una leave our Hadiza Gabon. We both love them. Yawwa. And all of them, they are doing well. Abin da ta yi, babu wanda ya san dalilinta. Mutum ma ya zamto mai ra'ayin kansa, ai shi ne ya san kansa. Adamun ya fito ya gaya muku wani abu? Capital no. Hadiza Gabon in ta fito ta gaya muku wani abu? Capital no. Me yasa kuke ƙoƙarin criticizing ɗinta? Abeg, abeg, abeg. And the way she dey mind her business, the thing dey sweet me oh. The thing dey sweet me. Kuma koma menene yake faruwa da yaya Adamu da ita daughter Hadiza Gabon, Ubangiji Allah ya huce zuciyanku. But ina kyautata musu zato ma babu komai. Yawwa. And we both love them. Mu sai munafurci muka iya. In abin trending ne, abu yana faruwa a can, ko an yi kidnapping ɗin mutane ko menene, ko mutum yana business, mu zo mu yi patronizing ɗin shi, duk ba za mu yi ba. Data mu duk a munafurci yake karewa. Why? A ni dai kan na tuba. Babu ruwana da kowa. Kowa na haɗa muku. Business ina shine abokin harkallana. Yawwa. Ladin, ko kin zo kin cinye min abincin gida?
Yunwa nake ji.
To ni ma ba ni in ci plantain ɗin. Wayyo. So we both love them. Bye bye.